من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar wanda ya daidai da 5 ga watan 11 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma muna tare da shirin nan mai dogon zango mai taken Na Nesa Albishirinku. Shiri ne da ya karkata ga al'umma musulmai waɗanda suke da nesa da makarantu kuma suke ƙauna addinin musulunci, kullum suke turo tambayoyi. Sai muka ce to bari mu yi shiri mai dogon zango wanda cikin yarda Allah inda rai da lafiya za mu riƙa yin shiri guda 10 a kowane zango, sai mu je hutu sannan mu dawo wani zangon. Yanzu muna cikin shiri na wato kashi na 9 a cikin zango na ɗaya. Mun kawo shiri na ɗaya wato akan manufofi na addinin musulunci. Addinin musulunci yana da manufa ta kare rayukan al'umma. Shirinmu na biyu ya yi magana kan kare lafiyar al'umma. Na uku ya yi magana kan kare hankulan al'umma. Na huɗu, kare mutuncin al'umma. Na biyar, kare dukiyoyin al'umma. Na shida, kare haƙƙin masu rauni. Na bakwai kuma ya yi magana kan shaida ga duk wanda ya da'awa haƙƙin shi a kan wani. Na takwas ya yi magana kan adalci hatta kan maƙiyi. Addinin musulunci kuma a na tara za mu yi magana kan addinin musulunci yana adawa da nuna ƙabilanci. Addinin musulunci yana magana kan kowane al'umma ka ɗauke su ɗaya, wanda ya zama mutumin kirki shi ya fi daraja, amma ba ka ware wata ƙabila ba ko wani ɓangare daga cikin garuruwa ka ce mutanen gari kaza su ne na kirki. A'a, Allah ya hana wannan. Ya ce fala tuzakku
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Kaji Allah ce kada ku riƙa tsarkake kawunan kuka ce ai mu Katsinawa, mu ai ba mu kaza ba mu kaza, kana tsarkake ku. Ko ka ce ai mu Kanawa ko kuma mu Larabawa ko mu Turawa. Allah ya gaya maka ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Inna Ingila ya wadatar. Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa untha, mu muka halitta ku maza da mata, shine namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki, waɗannan gabacin duniya, wannan yammaci, wannan kudinci, wannan arewaci. Kuma wa qaba'ila, ya sanya ku ƙabilu daban-daban, Larabawa, Turawa, Hausawa, bare-bare. Lita'arafu, wannan bambanci yare kawai don kusan junanku ne, ba wai wani yare ne ya yi wani yare daraja ba. A'a, inna akramakum indallahi ataqakum, wanda ya fi ku mutunci wanda ya fi ku tsoron Allah. Saboda haka a kowaɗanne al'umma ana samun mutumin kirki kuma ana samun mutumin banza. Kai tsaya ma in tambaye ka, Hausawa ne suka kori manzo Allah daga garin Makka koko Larabawa? Larabawan da aka saukar da Qur'ani da yaren su, su suka kori annabi daga Makka ya koma Madina. Ashe za kana so ka gaya mana cewa ƙabila kaza ko yare kaza su ne mutanen kirki? A'a, cikin kowaɗanne al'umma ana samun ga mutumin kirki ciki, ana samun kuma ga mutumin banza. Don haka ƙabilanci ba daidai ba ne. Amma bambanci na wata ƙabila da Allah zai mutunta a duniya, wannan akwai shi. In ka ƙi shi ma hasada ne. Yanzu ga Banu Isra'ila. Ka duba tura wannan motoci, jirage, kayan ci gaba, technology na duniya suke kirkirowa, suna da wannan mutuncin da kimai da Allah ya ba su. Amma Allah ya ce walaqad kitarnahum ala ilmin alal alamin. Allah ce mun ɗaukaka su a duniyanci. Da haka wannan daraja ita kuma akwai ta. To amma duk da wannan darajar tasu in ba su yi addini ba, kai da kake nan baka fata ka yi su mutunci a wurin Allah. Haka balaraben da ke birnin Makka in kai addini ka bi shi, in kuma kai ba kai addini ba shi yayi, kaga kai bata biyu kai. Saboda haka addinin musulunci ya hana ɓangaranci. Ɓangaranci ɗaya aka amince da shi, da Allah ce iz ja'ala allazina
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية.
Shi yasa aka maimaita hamiyata din so biyu. Hamiyata din wato ɓangaranci, wani ne aka hana? Hamiyatar jahiliya, ɓangaranci irin na jahiliya. Amma akwai ɓangaranci na kace a'a a zo da wata ɓanna ungo kuka ce mu ungo nan ba mu yarda da wannan ba.
Ba za a lalata mana tarbiyyar unguwa ba. Ya zama a unguwarku ko a garinku ko a yankinku duk wani abu da zai zo ya gurɓata society, ya gurɓata rayuwar matasa da sauran al'ummar wuri, ku ce mu ba mu yadda ba, ɓangaren mu ba mu yadda a kawo mana wannan. To wannan shine mai kyau. Amma hamiyatul jahiliya, ka nuna ku kaɗai ne na kirki, kowa na banza ne, to wannan shi kuma shine ba daidai ba. Saboda haka addinin Musulunci nan ma ya zo da wato hana ƙabilanci don ka a tozalta wani yare ko a tozalta wani ɓangare daga cikin al'umma. Don haka daga cikin wato manufofi na addinin Musulunci, in Allah ya kai mu rana ya taya kuma Asabar mai zuwa, za a ji mu ɗauke da shiri na 10, shine na ƙarshe a wannan zango. Daga nan mu ba da hutu sai wani zango, amma rana ya taya muna nan tafi da kashi na 10 in Allah ya yarda.